Nan yaro ne kai. Ce sai aka bar ni a yara. Ibn Kathir alaihi rahmatullah da wannan hadisin na Atiyatul Qurazi yake cewa ana gane balagan namiji ta hanya guda uku. Hanya ta fari shine fitar da gashi a mara, yace alama ne na balaga, saboda gashi manzon Allah ya ce a duba mararsu, duk wanda ya fitar da gashi a kashe shi, wanda bai fitar da gashi ba a ƙyale shi. Kaga shi Sa'd ibn Mu'az cewa a kashe duk baligi, duk baligi a kashe shi, wanda ba baligi ba a kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Ko muna ganewa? To manzala dai sai aka yi wannan binciken ga yake nuna kenan fitar da mara gashi a mara kenan alama ne na balaga. Wannan shine abin da fiqhun da Ibn Kathir ya cire. Yace abu na biyu kuma kaiwa shekara 15, kaiwa shekara 15. A shi kuma hadisin Jabir ko hadisin Abdullahi dan Umar ko hadisin Jabir ibn Abdullahi al-Ansari yake cewa lokacin da aka zo a Ahzab, lokacin da aka zo za a tafi Uhud, kai za a tafi Uhud, yace sai manzo Allah ya ga ban balaga ba. Da aka zo yaƙin Ahzab sai manzo Allah ya bani dama, yace in je yaƙi. Yace saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga na balaga, a lokacin kuma shekara ta 15. Kaga wanda yake tabbatar da yaro ne kai 15 ya balaga. Abu na uku shine da hulumu, a samu yaro ya mafarki da zai fidda mani jikinsa. Idan Allah ya ce wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyastadhinu kama stadhana alladhina min qablikum. Da haka wannan hanyoyi guda uku ake.